Falmata, akasarin mata a yau in ba masu shirya muku ƙarya ba, akwai wuya ku yarda da waɗanda suka zo su yi magana akan gaskiya. Shi yasa aka shiga wannan yanayi.
A'a, ba zancen ke ba. Lalle ba a cewa babu. Gidanku kin san ampoule, kin san télé, kin san radio. Déjà kina da ilimin ki na addini na cewa da armen nan da zaki ki wani rukuni ne na ibada, yadda sallah da azumi suke ibada, armen nan ibada. Shi ma wannan sai an koya maka a gida. Tun kana ƙarami ana baka kashi ka tai kai alwala, baka zuwa kai sallah, ka tai kai alwala a karkace, sannu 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 yau da kullum. Da an mun sako daga lakwal da makaranta muke zuwa. Ko baka iyi sannu sannu ka koya. To yanzu lakwal kin ma baka sako balle ka je makaranta. Uwan ma bata zamna ba ta koya maka balle ka san yadda ake yi. Kuma maza su da kansu akwai laihinsu. Ba ya yiwuwa ka armo ɗiyan mutane jama'a saboda Allah da annabi. Ka ba da kuɗin kamiya jikka. Kuna da ɗiya biyar ko uku ko huɗu. A hidda musu kuɗin recreation. A yi tuwon rana, a yi tuwon maraice. Ka san abin ba ya yiwu ba, in ka zo ka zo da yi da ka. Ka koma gehe ka ci.
Gaban matar zai zo ya
Akwai masu yin sunu ga nauce ba jiyo ba, ya siyo leda shi, wani ɗan gihin shi, wani ɗan kaza shi. To in baka ba ma matar ba, ita ɗiyar waye? Yaran nan ba naka ba ne. Mi kace kai? Ɗiyanka da wani ido za su kalle ka? Yaro bai mancewa. Wannan abun zai tashi da shi, shi da kanshi. In mai kyau ne ya ɗauka, in mara kyau ne ma ya ɗauka, tun da dai shi a gidansu ya ga ana yi ba a wani wuri ba. Koko namiji ka ba ma matarka kashi gaban yaranka, ko kan ka mata wani zagi, uwarka bata hina ta ba, ubanta bai hina ka ba, kakka fara zagin tun da zuciya ba ta da kashi. Kai dai baka ji kunya ba gaban iyanka, baka girmama iyayenka ba. In ka girmama iyayenka ba ta yiwuwa ka zagi sarkanka, tun da su ma uwayenka ne. Ka zage ta yau ta barka, ka zage ka gobe, jibi ba ta barinka. Kenan wai shi girma, ça se mérite le respect. Baki cewa ke ki bani daraja, kai za ka yin abun ta baka daraja, ta baka daraja. Mace ta san wurinta, miji ya san wurin. Kuko sai ka ga mutane sai macen ka ta yi shekara wane baka mata turmin atanwa ba. Saboda Allah da annabi, ni kace tai? Ai ba ai haka nan ba, da ci da sha da tufarowa ka ce. Dan ka mata shinkafa ka ajiye mata shinkafa kullum yana ciwa ne.
Wasu matan ba su iya haƙuri ba idan aka shiga cikin yanayi na matsatsi, talauci da fatara, aka yi katarin mishi ko ba aiki, idan kasuwa ce harkoki suka tsaya, za ga ta bijire, shi kenan a samu dai hanya ta raba gari.
Malam Barma bai da
Bai wannan zance bar shi. Ni nan wurin wallahi dan ga maka ganau ce ba jiyo ba. Ni ina da shago, ina da foyer, ina koya ma matan hannu aiki. Wata a télé ta ganin shagon sai ta zo. Ban san ta yau, ban san ta gobe ba. Muka sa sabo yau da gobe, yau da gobe muna hira, sai na gandar ɗiya mata bakwai da ɗan samari guda. Ta ce ɗiyanta ne matan nan, amma samarin ɗan kishiyarta ne, bata ma iske shi ba. Take ba ni tarihin ta, ce ita da mijin tun suna deux chambres salon, suka kai célibataire, suka kai shago, har ma ya ga babu sarki sai lillahi, kayan ɗakin ta ta saida ta bashi kuɗi ya ta Libi. Tun lokacin Libi na Libi. Ya yi shekara 4 ba ta da labarin shi.
Ya tafi neman kuɗi.
Ya ta neman kuɗi kuma da kayan ɗakin ta da ta saida. Ba ta halin ta koma gidansu da ɗiya bakwai, wurin wasa ka taya? Ta ce ta tai nan ga ta yi kitso, ta tai nan ga ta yi kitso, haka nan take tana tara yaran nan suka tashi. Da ya fara samu yake kiran ɗiyan. In suka ce mishi ga mammanan sai ya raccrocher téléphone.
Ya kashe.
Ya kashe téléphone. Ashe shi ya yi arme har da ɗaya. Ya aiko miliyan 20 ya ce a sayi gida. Aka sayi gida, aka sayi kayan ɗaki da komi da komi. Ya ce ai ekitan chambre. Ya zo da matar shi da ɗan da suka aihuwa. Sai ya ce ma matar ga ɗan mata abokin shi ce Nigeria za su wuce, amma mijinta na baya. Ita sun zo tare. Mata abokinka. Amma ki yi haƙuri, ɗakin nan da kika gyara naki chambre principale mai douche da komi nan za ni sabke ta kakin mijinta ya zo. Ta ce babu laihi, ba ta mishi garrama ba. El aiki ta fito ta ce ma el aiki a dafa abu kaza. Sai ke bako ga kika yi to kika ce ma el aiki ta dafa kaza. Sai ta ce ke da bakuwa ce. Ina ke ina ce ma el aiki kaza. Ta ce ke ce bakuwa. Ni ba mata abokin shi bace, ni mata shi ce. Yanzu da ya komo ta gaya mishi zancen da aka ya ce mata bakin shi abin da ta waɗi ba, ya ce eh to me kika gani? Ta ce a ban sani ba, tunda ni ba ita ta arme ni ba. Ya ce a abin da ta ce ai haka za a yi.
To di ba ka ga baya, in ba ran da ta sai da kayan ɗakin ta ba, lalle Allah na yin abu amma da sanadi, ina zai samu kuɗin mota har ya ta Libi? Abun da zai saka mata kenan. To wannan ɗiyan nashi, saboda Allah da Annabi, komin son da suke mishi, wani kallo za su mishi? Ko da an ce uba uba ne, wani kallo za su ma ubansu? Kuma ɗiya ne 'yan mata sun kai armi, suka ga uban suna irin wanga comportement, mi za su ci?
Malam Sani Sabiu, akwai waɗanda ke zargin malamai da gaggauta yanke hukunci, kamar ba sa ba da isasshen lokaci kai tsaye da mata sun zo sun ce suna buƙatar a kashe aure, nan da nan sun sallami matar ta tafi.
Ba gaskiya ba ne. Association Islamic, in mutum ya kai ƙara, in mace ta kai ƙarar mijinta kan neman saki, to sai a bata sati guda a ce ta je ta yi nazari, sai an mata huɗu ba, ba haka ba ake saki ba, kuma a gaya mata ayoyi ko hadisai. In ta sake dawowa kuma sai kai sai an ɗauki lokaci, kamar an ɗauki kamar wajen wata guda, lalle an ga ta sha ta sha, ka gane, ta ki saki, to lokacin da ake ba saki. Amma ba a taɓa ba da takardar saki ba haka. Sai an ja hankalinta, an mata wa'azi, an nuna mata ba haka ba abin yake. Dole sai an yi haƙuri, dole sai an yi haƙuri da hadisi da ayar Ƙur'ani, ana ja mata hankali kan haƙuri, ga yanda Allah ya ce, ga yanda Annabi ya ce. Dole ne in aka ga ta ƙi saki, duk da tana da yanci, dole sai a kira mijin. Ba haka ake ba, sai a kira mijin a ce kaji yadda mataka ta ce, yaya mun yi da ita, mun yi da ita. In ya ce a shi bai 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 rabe saki, sai a ce to shikenan, sai ki tashi, sai ku tashi can ku yi nazari tsakaninku. Daga nan in ta ga ba a iya bata, sai ta yi kwantorni, sannan ta ko tribune can wajen juji ya bata takarda. Akwai wata magana da nake so in gai daga ɗaya zuwa biyu ga ita tantita. Akwai matan da ba su mazan su girki. Ni na taɓa zuwa wani gida, gidan abokina ne. Ni ina jira a haido abinci, lokaci ya yi, kawai abinci bai hito ba. Ina ta jira, ina ta jira. Na ce kai, wai to gidan gaba a hito ba ne ba? Sai ce a kasa ai mata ta ɗiya sarki ce, ba ta yin abinci, kuma mai aiki ba ta zo ba. Kin gani hajiya, wannan abin ya kamata ku faɗarkar da mata. A ce wai dai ke babanki ko sarki ne ko hakimi, bakin mijinki abinci. Kaga abubuwa ne da yawa wanda suna kashe aure.
Ko da ko mijin da yardarsa shi ya amince a tafi haka.
Ai ita mace in tana neman albarka aure, dole ta mijinta biyayya. Ai biyayya shine samun ladan aure. A gane. Magana ta biyu hajiya, abin da ke kashe aure kuma muhimmi babba ga yadda aka gai yau Allah ya kawo wannan salula. Ɗaya, salula rahama ce, biyu kuma sharri ce. Yau tana ɓata tarbiyyar ɗiya mata da yawa, ana sa abubuwa na batsa ciki. Yaro kahin ma ya kai ta kai ɗakin aure ta san komi da komi. Kuma sai a ƙyarƙyar ƙarya ciki, a ma shugabanni ƙarya ko a ma wani babban mutum ƙarya cikin ta hanyar wannan, kuma mutane su yi ta ɗauka haka nan.